Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Marasa lafiya a nan Kano sun zargi asibitin ƙwararru na Murtala da ƙara ta'azzara yanayin da ake ciki, har ma wani uba ya ƙorafi kan yadda asibitin ke neman galabaitar da ɗansa, domin kuwa sun ƙi karɓar taransifa kuma ba su da POS, sai dai kawai ka je ka nemo musu cash duk inda yake ka ba su. Batun datsa igiyar auren 'yar gwamnan Kano Hajiya Balaraba Umar Ganduje ya bar baya da ƙura. Kwa biyo mu don jin yadda abin ke neman zama katankata na wai mutuwar bakin almuru. Za mu je yadda ita ma wannan kotu ta filin hoki ta aike da murja zuwa gidan gyaran hali. Su ma dai wasu fusatattun matan aure su bakwai ƙarƙashin jagorancin wata bazawara sun tayar da zanga-zanga tare da yin tattaki zuwa gidan wata mata aure inda ake zargin sun lakaɗa mata na jaki, sannan suka yi ƙoƙarin danne ta tare da tusa mata wani ruwa da ke cikin wata jarka da ake zargin fitsari ne a baki. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Da yammacin yau ne babban bankin ƙasa ya bada sanarwar cewar al'umma na iya shiga bankuna kan kanta domin cire kuɗi. Sannan kuma babban bankin ya umarni da a ci gaba da zuba kuɗi a irin na'urorin nan na cire kuɗi da ke bankuna da ma sauran muhimman wurare da aka keɓe, domin dai sauƙaƙa wa jama'a wajen samun kuɗi cikin sauƙi. Sai dai marasa lafiya da majinyata asibitin ƙwararru na Murtala sun zargi hukumar gudanarwa asibitin da ƙara ta'azzara yanayin da ake ciki na ƙin karɓar taransifa, sannan kuma wata majiya ta ce babu POS ko guda ɗaya faɗin asibitin. Sai dai kawai marasa lafiya ne ke ta karafkiya domin dai nemo cash ko ta halin kaka don kawo asibitin domin ci gaba da kula da marasa lafiya. Wani bawan Allah da ya ce ya kai ɗansa asibitin na Murtala tun jiya, sannan kuma bayan da likita ya gan shi ya ce sai an masa hoto sakamakon haɗari da yaron ya gamu da shi, mota ta taka shi a ƙafa, sai kawai ƙashinsa ake hangowa. Inda mahaifin yaron ya ce tun jiya yake yawo da wannan yaro domin dai neman wannan kashi don a samu a biya domin a yi masa hoto, to amma dai har yanzu ba a dace ba. Don haka ya zargi hukumar gudanarwar wannan asibiti da yin sakaci wajen kula da lafiyar ɗan nasa.
Sunana Aminu Ali daga unguwar Bambari Layout. Na kai yaro na ga likita, na za x-ray, na sai ban ko magani, aka ce wasu ba ta sai dai cash. Ni kuma da cash. Yanzu kaga tun jiya ban x-ray ɗin ba.
Da yake Inda Ranka baya ƙunsa sai da zakara, haka ne ya sanya maka tashi wakiliya takanas wato Zinira Garba Baban Ladi, wacce ta garzaya zuwa wannan asibiti na Murtala domin dai da tabbatar da wannan zarge-zarge. Ga ma dai ƙunshin rahotonta.
Da isar mu wannan asibiti mun wuce sashin ba da agajin gaggawa da tsautsayi, inda muka iske shi fayau kamar an yi kora, domin kuwa marasa lafiyar ma ba su da yawa. Sannan muka wuce zuwa sauran sassan asibitin, inda muka zanta da wasu mata da suka zo asibitin, kuma suka ce mana gaskiya akwai matsala.
Jiya mun zo, mun fi mu 20 da wani abu muna neman ai mana transfer nan, transfer nan ta gagara. Yau ma mun zo, baiwa Allah, ni ba zan iya magana ba.
Nan asibitin Murtala. To yanzu dai ana cikin rashin kuɗi a hannu. Transfer ma kuma ba a karɓa. Gaskiya ana cikin mawuyacin hali.
Daga nan mun wuce zuwa ofishin shugaban asibitin, inda wata majiya a ofishin ta shaida mana cewa wannan magana babu ƙamshin gaskiya a cikinta, domin asibitin gwamnati ko babu kuɗi akwai kulawa. Duk da dai wannan majiya bata yadda mun naɗi muryarta ba.
To an gaida Zinira. Sai kuma a kasance da mu gobe domin zuwa wani asibitin don ganin yadda al'amarin yake. To yanzu kuma sai unguwar Ciranci Kwari da ke karamar hukumar Kumbotso, inda wasu fusatattun matan aure su takwas ƙarƙashin jagorancin wata bazawara suka tayar da zanga-zanga unguwar, inda ake zargin sun je gidan wata mata aure sun lakaɗa mata duka tare da ƙoƙarin ɗura mata wani abu a roba da ake zargin fitsari ne. Wakiliyarmu Maryam Zubairu Gaya tana da ci gaban labari.
Wasu fusatattun matan aure su takwas sun yi wa wata makwabciyarsu dukan kawo wuƙa. Lamarin ya faru ne a unguwar Cirancin Kwari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, inda fusatattun matan auren su bakwai ƙarƙashin jagorancin wata bazawara cikon ta takwas suka yi tattaki har gidan makwabciyar tasu. Suka hau gidan da bugu gami da cilla mata ruwan duwatsu da kuma na ashariya. Lamarin da ya sa matar ta buɗe gidan nata tare da fitowa da gudu cikin wani yanayi na ceton rai. Sai dai bata yi nasarar tserewa ba, Domin kuwa waɗannan fusatattun mata sun yi mata ƙawanya, suka kuma maida ita cikin gidan da dukan kawo wuƙa, inda ake tunanin akwai wani ruwa a roba da ake zargin fitsari ne za su ɗura mata a baki haɗi da jefa ta a rijiya, amma ba su samu nasara ba. Lamarin ya hasala mijin wannan mata tare da sanya shi cikin firgici, kamar yadda yi mana bayani.
Wasu ne suka kwankwasa mata ƙofa kuma suka danna bayan ta ga kamar mutane suke su dake ta ko wani abu, ta zo da ƙoƙarin tarbi ƙofar. Ƙarshe dai kuma suka fi ƙarfin suka danna ta a ciki. Fata da shine kawai hukuma ta ɗauki ƙwaƙwaran hukunci a kansu.
Wasu ganau da abin ya faru a gabansu, makwabtan matar, sun yi cikakken bayani kamar haka.
Sun zo su da kuloli a kansu da taɓare sai muciya, suka dinga bugun gidan har da kofan ta buɗe. Da suka shiga cikin gidan, damun already tana zaune, an ce akan wannan rijiya ne kawai suka fara buga mata muciya akan taɓarya akan hancinta sai jini, suka fara dukanta gaba ɗayansu, su takwas ne suka zo suka fara dukanta.
A nasa ɓangaren, wakilin mai unguwar ta Cirancin Kwari ya ce tabbas wannan mummunan labari mara daɗin ji ya faru ne a cikin unguwar tasu, ya kuma je da idonsa ya gani.
To yanzu na zo na gani da ido na abin da aka faɗa, an yi faɗan. To ban ji da matan ba, wata mata an ce ta zo su biyu su raba faɗan suka tafi. Na ma ganta, ga ta an fito da ita asibiti yanzu haka.
To an gaida 'yar mutan gaya, Allah Ubangiji ya tsare. Can daga garin 'yan share na ƙaramar hukumar Kumbotso kuma wani rikici ne ya ɓarke sakamakon naɗin sabon dagaci, bayan da mutanen garin suka yi zargi wani mai hannu da shuni da ɗebo mutane haya ya kuma kai wa sarkin Kano a matsayin mutanen gari, a matsayin cewar su ne suka zaɓi sabon dagacin garin, bayan ku a cewar su ba gada sarauta yayi ba. Bayan da sarkin ya naɗa shi ne kuma al'ummar garin suka fito wata zanga-zanga ta rashin nuna goyon bayansu tare da yin zaman daɓaro a ƙofar gidan shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa, domin da ya kawo musu ɗauki muddin ana neman a zauna lafiya da su. Kamar yadda kansilan mazaɓar Honorable Gambo ya shaida mana.
Mutane ne na garin 'yan shana muka zo domin kokenmu akan maganar naɗin dagaci. An zo an zauna da mutane da ainihin dattawan gari da masu unguwanni da ainihin limaman gari. Kuma mun je an yi zaɓe, tsohon ɗan gidan tsohon dagaci Adamu Shutu Saifullahi shi ya samu nasara. Mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso, an yi wannan abu kuma gashi abin ya kasance an zo abin da mutane suke so ba shi aka yi ba.
Shi ma dai limamin garin Malam Sabiu ya ce kawai jiya wasu mutane suna amsa sunansa a gaban sarki da sunan cewar ya yi mubaya'a ga wancan attajiri a matsayin dagacin, bayan kuwa bai ma san ana yi ba.
Wannan abu da aka yi mana na kakabe, mu dai kawai an ce an yi ne. Ba mu san komai ba. Mu shi ne rashin adalcin da aka yi mana a 'yan shana. Mu kuma 'yan shana lafiya muke zaune. Duk manobar da wani abu zai zo ya faɗa, ƙarya yake yi.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, Alhaji Hassan Garban ƙauye Farawa, ya ce ya zama wajibi a ƙwato musu haƙƙinsu har gaban sarki a matsayinsa na shugaban ƙaramar hukuma.
Tuni mun tura wannan koke zuwa ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautar mai martaba sarkin Kano.
Allah saka alkhairi.
Kuma mai martaba sarkin Kano yana nan yana duba wannan al'amari domin a yi bincike mai zurfi don a tabbatar da gaskiya a inda take.
To kan wannan batu dai filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin sabon dagacin, to amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Wataƙila sai a shirinmu na gaba. To wannan kenan. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Har yanzu dai al'umma na ci gaba da kokawa kan matsalar rashin takardun kuɗi a hannun jama'a. Wanda dai ya biyo matakin gwamnatin tarayya na takaita zirga-zirgar amfani da kuɗaɗe a hannu. To kan wannan batu ne ma muke kawo muku wata tattaunawa ta musamman tare da wakilan al'umma da ma masana da ma masu sana'ar POS. To sai an hanzarta shafinmu na YouTube Freedom Radio Nigeria domin dai kallon wannan shiri kai tsaye. To wannan kenan. Yanzu kuma sai rikita-rikitar da take faruwa a kasuwar 'yan magani a nan Kano. Dama dai gwamnatin Kano ta sanya ranar 10 ga watan nan da muke ciki a matsayin ranar tarewa a sabuwar kasuwar 'yan magani da ke Ɗangoro a nan Kano, a wani mataki na samar musu da kasuwarsu ta dindindin. Kuma dama tun a baya dai gwamnatin tarayya ce ta sanya wata doka na cewar a kafa kasuwar 'yan magani a jihohi guda huɗu, ciki kuwa har da jihar Kano. A baya dai an je wasu daga cikin 'yan kasuwar 'yan magani na ta kira da gwamnatin Kano kan ta ƙara wa'adin domin dai su samu su tare cikin kintsi a wannan sabuwar kasuwa da kuma nemo mafita ga ƙananan 'yan kasuwa.
Sharif Kamalu guda ne wanda a baya aka jiyo shi yana ta nema wa masu ƙaramin ƙarfi mafita da kuma ƙarin wa'adin tarewa a kasuwar ta Ɗangoro. Amma a yau ya shigo ya yi koma baya, ya ce ya gano cewar wancan layi da yake kai ba layi ne mai ɗorewa ba. Har ma ya shigo yana roƙon shugaban 'yan magani Usaini Labaran kan ya masa afuwa, ya kuma ce ya yafe masa domin ya gano Usaini Labaran ɗin yana kan daidai wajen nema 'yan kasuwar 'yan magani waccan kasuwa ta Ɗangoro da kuma tarewa.
Gaskiya dai an mun bayani sosai game da wato ƙoƙarin sa akan mu, kuma na gamsu, na yadda. Saboda waccan tafiya da muke magana ta gaskiya, yanzu na dawo daga rakiyar ta, kuma maganganu da na faɗa a kansa a baya na faɗa ne bisa kuskure. Do Allah duk annabi ina neman afuwarsa ya yafe mu. Wannan tafiya mun rungume ta, za mu zo za a yi da mu in Allah ya so ya yarda.
Wani zai zaci kamar tsoratar da Sharu Kamal aka yi ko kuma a'a kuɗi aka bashi.
Wallahi tallahi babu ko ɗaya. Yanzu magana da nake gaya maka, wannan magana da nake maka, wallahi Usaini Labaran bai ma san ni ba, kuma wallahi tallahi ni ma ban san shi ba.
To ai dama 'yan magana kan ce matar na tuba ba fa tare sa mijin aure. Daga kotun shari'ar musulunci ta filin hoki kuma, a yau ne kotun ta zartar da wasu manyan shari'u guda biyu wanda suka jijjiga al'umma tare da yamutsa hazo. Wato dai shari'ar 'yar gidan gwamnan Kano Asiya, wato Balaraba Abdullahi Umar Ganduje, wacce kotun ta sanya igiya ta datse auren nata da mijinta. Ko da yake dai an ce fa bayan tiya akwai wata caca, domin kuwa an ce rabuwar auren ta bar baya da ƙura. Wakilin Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma labarin Murja egg TikTok da ta tsinci kanta a gidan gyaran hali.
Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halliru ta datse igiyar auren Asiya, wato Balaraba Ganduje, da mijinta mai suna Alhaji Ino Uba. Bayan dogon bayani, mai shari'a ya yanke hukunci bisa kawo ƙwararan hujjoji daga littattafan shari'a addinin musulunci. Ya kuma umarci Asiya ta biya mijin nata sadakinsa naira 50,000, saɓanin neman da mijin nata ya yi na tafashi kanta da haɗakar kamfanin shinkafar da ya ce nasu ne tare. Bayan yanke hukuncin, lauyanta Barista Ibrahim Ali Nasarawa ya bayyana jin daɗin su da wannan hukunci.
Abin da ya faru, kotu ta yi hukunci da raba auren mai kara da wanda aka yi kara akan hul'i, akan mayar masa da sadakinsa naira 50,000 da ya biya. Ta ce waɗancan abubuwa da ya nema, kayayyaki da ya nema, tunda ta yi musun su, ba za a yi gina kul'i a kansu ba.
Shi ma layin mijin, Barista Umar Ai Umar, ya ce zai je tattauna da wanda yake karewa domin ɗaukar mataki na gaba.
Mataki na gaba, za mu je mu zauna matsayin mu na lauyoyi da shi wanda muke tsayawa, mu tattauna, domin haƙƙi haƙƙinsa ne. Mu kuma duk abin da ya faɗa a kansa muke wannan. A to ai ba za mu iya faɗa yanzu take ba. Da muka je muka zauna a ofis, muka karɓi rekod ɗin shari'a, muka ga me ya faru.
A wani labarin kuma, daga dai wannan kotun, 'yan sanda ne suka gurfanar da Murja Ibrahim Kunya, wadda ta fice wajen wallafa faifan TikTok. Mai gabatar da ƙara Lamid Abba Soron Ɗinki ya karanta mata kunshin tuhumar, inda ake zarginta da ɓata wasu mutane suna, wato Aisha na Jamu da Ashir Idris Mai Wushirya, inda ake zargin ta ɓata musu suna ta hanyar TikTok. Kuma bayan karanto mata, nan take ta musanta. An sake gabatar da ita ɗauke da wata takardar wadda gamayar malamai suka ƙararta akan wallafa maganar batsa. Haka kuma a cikin takardar aka sanyo sunayen mutane kamar haka: Fofotu da Safara'u da Ɗan Maraya da Amudu But da Babiyana da Ado Gwanja, waɗanda dukkaninsu sun gudu. A nan ma dai an karanto mata kunshin tumar, nan mata musanta, inda lauyan gwamnati ya roƙi a ba su wata rana domin sake gabatar da ita. Shi kuma lauyan barista Yasir Umar ya roƙi a bashi beli, kotu kuma ta ƙi amincewa. Daga nan ne ya ce yana roƙon kotu da ta kai ta Hizba ko wajen 'yan sanda saɓanin gidan gyaran hali. Kotu kuma ta ƙi amincewa, inda mai shari'a ya ce babu wata doka da ta amince a yi haka. An da miƙa ta zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan biyu na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To an gaida Baka Noma, Allah sanya mu dace. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata baiwa Allah mai suna Habiba Usman. Habiba Usman dai shekara ta 30 a duniya, kuma tana fama da lalura. Kuma mahukunta asibiti suka rubuto mata tsabar kuɗi naira 350,000 a matsayin kuɗin da za a rinƙa yi mata zagayen allura wacce masu fama da kansa suke fama da ita. Ta ce ba ta da yanda za ta yi, da hanka ta shigo da takardar ta tana roƙon ku ya bayan Allah da samu a taimaka mata. Sai kuma takarda ta Binta Uba. Binta Uba dai tana fama da lalura, kuma mahukunta a asibitin ƙashi na Dala suka nemi naira 90,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba da kula da lafiyar ta, kasancewar tana kwance a wannan asibiti. Da haka ƴan uwanta suka shigo da takardar ta suna roƙon ya bayan Allah da samu a taimaka domin dai a ci gaba da kula da lafiyarta. A nan kuma a ci gaba da taimakon jama'a da kamfanin lemon Coca-Cola yake yi. A yanzu haka kamfanin ya zaɓo mata sama da 200 inda aka ba su horo na koyon sana'o'i kyauta, wadda aka kwashe sati guda ana koyawa. A yau dai aka yi bikin yaye waɗannan mata tare da ba su jari domin dai dogaro da kai.
Taron wanda ya samu halartar mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya samu wakilcin hakimin Dala Abdullahi Lamido Sunusi. Har ma ya kira ga matan da su kyakkyawan amfani da wannan dama da suka samu don zamanto sun dogara da kansu.
To da fata abin da kuka koya da kuma abin da kuka za amfani da shi ya zama amfani gare mu, ga addinin mu, ya zama amfani ga ƙasar mu da garin mu, da kuma zama amfani ga iyayenku da mu kanmu.
Muhammad Aminu shine manaja mai kula da harkokin jama'a na wannan kamfani na Coca-Cola. Ya bayyana makasudin gabatar da wannan gagarumin taro.
Wannan biki da muka yi yau mun yi ne don rufe horarwa da muka yi na sati guda na matan Kano zababbu guda 250. Kamar yadda kuka sani, mun koyar da matan nan fannoni na sana'o'i daban-daban wanda suka shafi yin kek da abubuwan kwalliya, sarƙoƙi da takalma da kuma kamar yadda kuka gani da kuma mai na shafawa da kuma sabulai kala-kala muka koya wa mata. Kuma yau ɗin nan mun ba da tallafi ga mata fiye da 20.
Wasu daga cikin matan da suka amfana da wannan horo tare da ba su kayan sana'o'i sun bayyana godiyarsu sakamakon wannan tallafi da wannan kamfani ya yi musu, kamar yadda Baka Noma ya rawaito.
Sunana Maryam Rabiu, na sabuwar gandu. Mun koyi egg roll, mun koyi su cake, snacks kala-kala da alhamdulillah mun koya da yawa. Zan dinga yi ina kaiwa makaranta, in zan tafi makaranta zan dinga tafiya da shi, kuma zan dinga sayarwa a unguwa haka.
To wannan kenan. Duka duka kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.